Inna rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wa la'natullahi da'ima ala a'daihim min al-awwalina wal akhirin. To jiya mun shigo ad-dawrar rabi'u, mun yi shimfiɗarsa. Kun tashi laha? Yawwa, to sai yake ce mana ittadhaha mimma dhakarna kaifa kana bada'i tashri'i sujud. Ya bayyana, shine ittadhaha, ka gani ko? Ya bayyana mimma zakarna, daga abubuwan da muka ambata tun daga farkon littafin nan zuwa nan. Kaifa kana bada'i tashri'i lissujud, yaya farkon shar'anta yin sujuda, ma'ana farkon shar'anta sujuda a me ake yin ta, ya bayyana mana a karatun da muka yi a baya. Wa annahu, cewa innama shuri'a, nan za mu mai da ita mabani na majhuli, ba za mu ce shari'a ba. Shari'a lakum min ad-dini ma wasa bihi, ko to nan shuri'a zai zamo an shar'anta li yakuna khudu'an lillah, an shar'anta sujuda nan ta kasance kaskantar da kai, khudu'an rankwafawa, lillahi ga Allah subhanahu wata'ala tsarkaken sarki, wa tadallulan da kuma kaskantar da kai, wastikanatin da kuma abin nan istikana, bayyanar da miskinanci ga Allah maɗaukan kai miskini kake ga Allah, ladaihi ga Allah, wa ta'afiril lil khududi da kuma turmuza kundukukayya, wal jibani da fusaku. Khududi nan da nan shine ake tafiri da shi, jibani fuska, a gani ko na naman fuskar mutum. To saboda haka aka ce ta'afirin lil khududi da kundukukayya, wal jibahi da yawa jaba gosu cika kenan, ba ma jibani ba shi aka za jibahi, baina yadaihi azza wa jalla, gaba ga Allah madaukakin sarki, ma'ana ka duka gaban Allah madaukakin, min ajalil ibtiadi an kibriyai, saboda kautar da kai daga girman kai. Yin sallah yana alamta mutum ba mai girman kai ba ne ba, an lura. Kuma wal ananiya, tafi da mutum daga cikin ananiya, sai ni wani, ni ne wani, shine ananiya. Ana daga ana ne, ananiya sai ni wani, an lura. Hatta innar rasul al-azim, har ya zama annabi mai girman daraja sallallahu alaihi wasallam, tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi da iyalansa, lam yasmah lahum sujud ala ghairi al-ardi, bai daga musu kafa su rinka sujuda akan abin da ba ƙasa ba, saboda wasu suna ganin su manya ne, bai kamata a ce kawai su je su yi sallah su taso a ce waye ka da kai. To an gama sallah an yi ta'abiri, nan ya ebi ƙasa, goshi ya yi dumu-dumu, sai suka nemi ko dai za a ɗan rangwanta su rinka ɗora goshin nan, suka ce ƙasar da zafi, in sanyi ne da tsananin sanyi, amma wasu ba wannan ne hakikanin abin da yake ransu ba. Haka kawai na yi kwalliya ta sai in zo in sallah kuma in ɓata fuskata. Wanda taɓa kawa, muna da wani abokinmu a fage, in yayi wanka ya ɗora wandunan nan nasa a goye, to in dai lokacin sallah bai ya riga ya wanka ya shirya, to sallah kuma sai an je an dawo za a yi, saboda kada karin guga ya kare. Sai ya dawo daga yawo, amma na ce masa Usmanu, ya mara su bawan Allah, Allah ya ji kansa. To haka yake, in ya riga ya wanka ya sa kayansa, kamar yanzu a dan an kira azhar da al'asar duk ba zai sallah ba, sai ya dawo ya kwaba kayansa, saboda karin gwiwa guga sa kare lalace. To kaga irin wannan zai wanda bai so karin guga ya lalace ba zai so a ga goshinsa da ƙasa. Yawwa, to kaga shine irin wannan. To saboda haka su ma zai zama suka nemi ya za a yi a daina haka. To amma annabi Muhammadu bai daga musu kafa ba, walau fir ramza, hatta lokacin tsumaman yanayi, walam yashkihim, bai karɓi kukansu ba da suka ce tsananin zafi, goshin su ba akwai zafin rana, alhalin wani ba zafin ba ne, budubudin nan ne bai so, ka gani ko. Hatta rukhisa, har sai da aka zo lokacin da Allah ta'ala da kansa ya yi musu rukhsa, rukhisa, har sai da aka yi musu rukhsa fi sujud, akan sujuda ala nabatil abin nan, akan ala nabatiha, akan abin da ya shafi tsiro na ƙasa, alhaqa, tsiro na haƙiƙa, an lura. Abin nan ne libanatiha, na abin da ya shafi a li nabatiha kai zance da tsiranta, biha da ita ƙasar da tsiranta, sai aka yadda su rinka sujuda akai tashilan, saboda sauƙaƙawa, a gani ko, alal ibadi, akan bayi, wa rifi'an, da kuma ɗagawa, li isri, ɗauke musu al isr, kunci, wal mashaqqa, da wahala, anhu, da ya gare su. Sai aka ce to yanzu an yadda batun ya rinka sujuda akan nabatil ardi in ma ba ƙasa.
Hadha kulluhu, kaga hadha mubtada ce, kullu kuma khabarin mubtada zai zama. To saboda haka hadha kulluhu, wannan batu gaba ɗayansa, huwa shine ma saqanahu, saqanahu abin da muka koro shi shine saqa. Wasiqal ladina kafaru ila jahannama zubra da sauran zumra haka. To shine sai yake ce mana shine abin da muka koro ilaihi zuwa gare shi, ad-dalilu muka koro dalili zuwa gare shi, wa akhadtu ko wa akhadhatil barahinu bi anaqina, hujjoji suka ɗauki hankalinmu. Hujjojin da aka ga mana su suka ɗauki hankali, shine wa akhadhatil barahinu bi anaqina, hujjoji suka riƙe, suka yi riko da wuyayen, ma'ana suka ɗauki hankalin mu. Nan za mu kawo isti'ara ce na a'ana ilai, suka ja hankalin mu kenan, ilaihi zuwa gare shi. Wa atabaqat alaihi al ahadith, kuma hadisai suka haɗu suka ittifaqi, al mutawatira wa mutawatirai, al mutadhafira ai muta'awana, mai ba da gudunmawa da ta ba mu gudunmawa ta ƙarfafa, mai karfafawa shine mutadhafara. Wajarat alaihi as-sunna, kuma sunna ta gudana akai ta Allah da Annabi. Wa amala bihil ashab, sahabbai suka yi aiki da shi, wafqan dacewa lima nazala bihil kitab, da abin da littafi ya saukar. Kamanya sun yi aiki da shi dace da abin da Qur'ani ya saukar. Mai Qur'ani ya saukar ce ai Allah ya ce ma atakumur rasulu fakhuduhu, duk abin da annabi manzo ya zo muku da shi ku riƙe shi gam, wa ma nahakum anhu fantahu, abin da ya hane ku ku hannu. To annabi ya hana sujuda akan abin da ba ƙasa ba, ko ba ƙasa ce ta tsirar da shi ba. Duk wanda ya yi to bai hannu ba daga hannun da annabi ya masa. To ka ku Allah ba zai sama hannu ba in kai sallar ba saye ne inda baka hannu ba, an gani ko? To sauka ya ce fal qawlu bi jawazi sujud ala al furush jami'i. An lura firashi da furush duk dada magana akan ya halatta a sujada akan shimfiɗu, wasajjada da sajjad da sajjadatu aka ce ita ma ɗaya, amma sajjad sajjadoji shimfiɗoɗi na ƙasa, wal iltizamu bidhalika, da kuma wai alizimci yin hakan, waftirashil masajidi, da shimfiɗe masallatai, biha, da ita wannan shimfiɗin da ake irin kafet da ake sawa littafi, lissujudi alaiha, dan a rinka sujuda akai, kama a tadawalu inda abin nan annas, kamar yadda yake zagayawa a wajen mutane a yanzu. Yace to wannan bid'atun mahadatun, bid'a ce tsantsa shimfiɗe masallaci. In ji mai littafi ya ce bid'atun mahadatun, tsantsar bid'a ce shimfiɗe masallaci gaba ɗaya, ba gun ɗora goshi na ƙasa, kuma ba ku zube turba ba ko duwar watsu ko mafitai wanda za a rinka ɗauka ana sa ana sujuda a kai. Mafici ya wakilci humra, tsakoyi, duwatsu da sauransu, kamar yadda muke ajiya a marakizi na yan uwa. To an ce bid'a ne shimfiɗe masallatai. Kuma a baya ya kawo mana wane ne ya fara shimfiɗe masallatai. Ya fara da yaudara. Ya kamata mu shimfiɗe masallatan nan, suka ce a mu ne tunda haka annabi masallacin mu in za a shimfiɗa ana barin space. Yanzu an yi masallaci ba ana zana wani abu ba kamar na fenti layi layi na bi, me zai hana a samu masana kimiyya wanda suka iya yin sanfaifa? Wannan zanen in za a yi, a yi amfani da abin da ake sanfaifa, a sarrafa yashi da ƙasa, a zo a yi zanen da shi, ya zama turba ce aka yi mana a wajen, ya zama ba gurin tsayawa ba ne, ya zama gurin ɗora goshi ne. Me zai hana a rinka yi haka a masallatai? Tunda dai ai za a iya yanzu a wannan zamanin da muke ciki. Amma sai a zane wannan zanen da ake ba na ɗora goshi ba ne, wai na saitin ƙafafu ne, wai tarasuwa ta dilu almankibu bil mankibu wa saqu bi saqu fala taktalifu wa taktalifu qulubukum. A a kuma kun saba sunna Allah, amma kuka ku saba a junan ku, ka kafa ta saba da kafa. To wannan mugun sarki ne, saboda kada wasu su ketso a zalimi yasa ake haɗewa kan wani ya ratso, kuma aka yi ɗan lungu ya shige, kuma da ya ƙofa in ya jawo ya rufe, in ya ji baya kuma ana hayaniya daman da mukulli a hannunsa, da ya buɗe wufe ina neman ya ce ya fita gudu. To sanadiyar wannan ɗan lungun na masallaci kenan da kuma haɗa ƙawawu. Amma kun je inda sunna take. To ya kamata in za a yi masallaci aka samu masana magina za su iya irin wannan abin da ake goga fanti da shi a sama, za a iya yin ƙasa mai kyau a yi mata tsanin da ba za ta goge ba. Ga ganuwa nan ba, ruwa ya dage ta ba ta sauka. Da me ake kwaɓa ƙasar da ake yaɓan ganuwa? Mu kwaɓa ƙasar mu mana, mu ba wa masu gini su zana mana akan kafet ɗin da ake sa a masallatai, sai mu kauce bid'a. Amma cika masallatai da kafet Kuma babu abin da ya shafi mafitai wakilan humra, ba tsakoyin da za a ɗora goshi a kai a yi sujuda. Biɗa ce tsantsa sujuda akan kafir, amma ban ce ma kafiri ba. Yawwa, kaka ce na ce ma kafiri dan ka sujuda akan kafir, amma dai biɗa ce. Gashi kuma an ga mana. To sai ke cewa wannan shimfiɗin masallaci da ake yi, mutane suke, bid'atun mahazatun, biɗa ce tsantsan tsantsa gwaranta, wa amrun muhdathun, kuma al'amari ne da aka samar da shi. Wanda ya fara samar da shi, wani hadisi da aka ce ya ce man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Ka je ka duba waye aka ce daga shi aka kawo wannan hadisin. To kuma shine fa ya fara samar da, ya fara shimfiɗe masallatai. Me wannan hadisin ne ba zan faɗi sunansa ba. In kana karatu ka je ka duba man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu, aka ce fa huwa raddun. To jama'a, ga nan ka gani ko? To shikenan. To sai ke ce mana abin nan, wa amrun muhdathin, al'amari ne kuma da aka tsira daga baya, gaira mashru'un, ba an saba shari'ar Allah, an saba shari'ar musulunci. Yukhalifu sunnatul lahi, ya saba sunnar Allah, wa sunnatu rasulihi, ya saba sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Walan tajida li sunnatillahi tahwila, ita kuma sunnar Allah ba ta canzawa. In dai bauta Allah zaka yi, to ga yanda ya tsara, ba canji. Yawwa, la haula wala quwwata illa billah. Wa ya ce wal firqatul abin nan, haka ne, wal firqatul hiqqatul imamiyya, haka ne, wal firqatul hiqqatu al imamiyya la yatadayyanuna, ɓangare na hik na gaskiya, imamiyya na mazhabin imamiyya, la yatadayyanuna, la yatadayyanuna, ba sa addini, wala yaquluna, ba sa magana, illa bima nataka bihil kitabu, sai abin da ya zo cikin littafi, waja bihi man nazala alaihi, ko wanda aka saukar da Qur'ani a gare shi ya zo da shi, ma ata kuma rasul ko fakhuruhu. To aka ce firqatul hiqqa, firqatun najiya ita ce. Sai aka ce mana hiqqa saboda kar a kawo wancan kalmar tunda kowa. Sai aka ce firqa ta haƙiƙa ita ce imamiyya, wanda ba sa addinantuwa, ba sa maganganu, illa bima na daka bihi kitab, sai abin da littafi ya ce, waja bihi man nazala alaihi, ko wanda aka nuzila alaihi, wanda aka saukar masa da, aw man nazala alaihi ruhul qudus, wanda ruhul qudus ya sauka gare shi ne a malaika Jibrilu, waltazama bihi, kuma sun yi iltizami da wannan, wa qarrarahu, manzon Allah ya yi iltizami da shi ko ya lizimta a yi riko da wannan, ya tabbatar da shi, wa qarrarahu Ahlul Baiti alladhina azhaba Allahu anhum ar-rijsa, kuma iyalan gidan annabin nan da Allah ya ce inna ma yuridu Allahu li yudhiba ankum ar-rijsa Ahlul Baiti, qarrarahu, suka tabbatar da shi, waja'alahum safinatun, kuma Allah ya sa su zama mana su ne jirgin Nuhu, safinatun naja, wala a'immatul huda, kuma jagorori na shari'a, wa udulul kitabi, kuma tagwan abokan tagwaitaka na musulunci. Udul, an lura, wa'anda suke da su littafi duk ɗaya, abokan haɗin Qur'ani kenan. Kuma wa qudwatu ulul albabi, kuma sun zama abun koyi ga masu hankali, shine qudwatu ulul albabi. Waja'alahum a'immatan yahduna bi amrihi, yasa su ne imamai masu shiryawa da umarnin Allah, ma'ana shi ya ce su kira zuwa gare shi, ilal haqi, zuwa gaskiya, almubini, mabayyaniya, was siratal mustaqim, suke kira zuwa siratal mustaqim. Walakin min al ajab, sai ce amma ba abun mamaki, abun mamaki, inji mai littafi, wa in ishta, in dai ka rayu, araka daharu ajaban, zamani zai baka mamaki in dai ka rayu. Kamar irin abin da Bahaushe yake cewa in dai mutum yana rayu ba abin da ba zai gani ba. To shi ma shine ya ga mana, ya ce wa in ishta, in dai ka rayu, araka daharu ajaban, wallahi za ka sha mamaki, zamani zai baka mamaki. Inna abin nan ittijahil fatawa, fuskantar da fatawoyi na ƙar'in kalaba ila tarkhis bis sujuda alal hariri wasubi wal qutuni, da aka samar da masu juyin ko fuskantar da fatoyi zuwa ga wanda ba ahalinta ba, su suka yi tarkisin a yi sujuda akan abin da ya shafi alhariri da buzu, shine su abin da ake na gashi, wal qutunu da addiga, wa kulli shay'in qatan, wannan kowane abu na nan kuskure ne fil ijtihadi, a cikin Ijtihadi. Summa izdada al'amru shiddatun, al'amarin ma kuma sai ya ƙara tsauri, hattan kalaba zahran wa batsanan, har sai da ya bayyana fili da ɓoshi ne zahran wa batsanan. An lura ko iyaye da 'ya'ya shi ne zai ɗauki zahran wa baɗana. Ya ce fa'idatu sunna, fa'adatu sunnatu, fa'uddatu sunnatu biɗa. Ana ƙirga sunna, aka kira ta sunna, sai aka kira ta da biɗa. Yanzu da an ganga da turba, dan biɗa, dan shi'a, kuma kai ne kake sunna. An lura? Kuma wal bid'atu ita kuma sunnatun, aka kira ta da sunna. An shimfiɗe masallatai, an kale, an makale ƙawawu, ba haka annabi ba. Hatta alal amru ila takfiri shi'ati ahlil baiti, kai har sai da al'amari ya koma ma ana kafirta, an fidda shi'atu Ahlul Baiti alaihi assalamu daga musulunci, ana kafirta su fil amali, a aikace, fil amali, abin nan bis sunnati ilahiyya, cikin suna aiki da sunna ilahiyya. Sujuda akan turba sunna ce ilahiyya. Jiya mun gani Allah yana aiko mala'ika Jibril ya kawo Annabi Muhammad da turba tun kafin ma a kashe Imam Husaini. Turba Husaini Allah yake sa Jibril yake yi wa manzon Allah ya kawo masa. Jiya mun gani a karatu. Ka gani ko? Wa ramihim, kun lura da wannan kalman? Wa ramihim, da jifan suwa Shi'a. Ana jifan su da me? Bil zindiqati, ana ce musu zindiƙai. Zindiƙai haka ake kiran mabiya Ahlul Baiti saboda juyin zamani. Wa shirk, ana kiransu kuma mushrikai. Wa ila Allah ashku wa huwa almusta'an. Mai littafi ya ce mun kai karan wannan abun zuwa ga Allah, kuma shine kawai zai mana maganin wannan abu. Shine wa ila Allah ashku, zuwa ga Allah sai mu ce nashku, muke kai kuka. Wa huwa almusta'an, kuma shine mataimaki. Hadha ma nulaqihi, wannan shine abin da muke haɗuwa da shi, min ikhwanina, daga ikhwanina, yan uwanmu. Allura min ikhwanuna ahli sunna fil haramaini, a haramai guda biyu, a sharifaini, ma'ana Maka da Madina. Duk inda muke je ana ingije mu, in za mu aje turba a ce shir, yawa shir biɗa. A gane ko? Ya ce haka muke haɗuwa da shi. A gane ko? To yake cewa min al istighfafi, ta hanyar abin nan ɗaukan mu ba a bakin komai ba, wal ihana, da wulaƙantarwa, badalil ikrami, canji, maimakon a girmama mu, wal wabil abin nan hanani, da nuna soyayya da ƙauna. A'a, ana gwada mana ƙiyayya, ana kuma wulaƙanta mu, ana ajiye mu a bigire wanda yake bai cancanta ba. To kaga sai ya zama satin sama mun tashi as-sujudu ala turbatul husainiyya ko? Yau to shine ba za ku ji mun dan jawo da dan tsawo ko? To ya mana abuwa shikenan. Yace a daurin rabi'u ittadhaha mimma zakarna kaifa kana bada'a tashri'u sujudi. Yace mana dauri na huɗu ya bayyana cikin abin da muka bayyana yanda yaya ne aka fara shar'anta yin sujuda, wa annahu innama shuri'a, cewa shi kadai an shar'anta yin sujuda ne li yakuna khudu'an lillahi, dan mutum ya rankwafa zuwa ga Allah madaukakin sarki subhanahu wata'ala, tsarkaken sarki maɗaukaki, wata zallulan, da kankantar da kai, wasu kanatin, da nuna miskinanci, kai miskini kake a wajen Allah madaukakin sarki, ladaihi, gaba ga Allah, wa ta'afirin lil khududi, da kuma turmuza kundukukayya kuma kumatu, wal jabahi, da gosussuka, baina yadaihi, gaban Allah madaukakin sarki azza wa jalla mai girma da buwaya, min ajalil ibtiadi, saboda mutum ya nesanta kansa anil kibriya, daga girman kai, wal ananiya, da jin kai. Shine ananiya, ni ne wani, haba ai yanzu ko bai ce shine wani, ai yanzu ya fi ƙarfin sallah. An lura wani in ma zai sallah sai dai cikin manyan masu kuɗi. An lura yawwa. Hatta inna rasula al'azim, har sai da ya zama annabi mai girman daraja sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, lam yasma, bai daga musu kafa ba, lahum sujudu, bai daga kafa a gare su wajen sujuda ala ghairil ardi, akan abin da ba kasa ba. A'a, ba wani duk wanda yana sujuda akan abin da ba kasa ba, shi yasa kansa ba annabi ya sa shi ba. Walau fi ramza'a, hatta a lokacin dumamar yanayi, walam yashkihim, kuma bai karɓi kukansu ba, hatta rukhisa lahum bis sujudi, har sai da aka samu lokacin da aka yi musu rukusa akan sujuda ala nabatiha, akan tsiran ƙasa, alhaq ilhaqan, ɗazun kamar na ce haƙan ko ilhaqan, yana mai rizkan wali li nabatiha, da tsiranta, ka gani ko, biha, da ita ƙasar. Ma'ana in kai sujuda ilhaqan li nabatiha biha, aka rizkar da tsiranta da ita ƙasar, Tashilan, saboda sauƙaƙawa, alal ibada, ga bayi, wa rif'an, saboda kuma ɗauke wa, lil isr, ga kunci, wal mashaqqa, da wahala, anhum, ga su masu sallah. Hadha, wannan, kulluhu, gaba ɗaya, huwa ma saqana ilaihi dalilu, shine abin da hujja ta kawo mu kai. Wa akhadhat al burhanu ko barahinu bi anaqina, kuma hujjoji suka ɗauki hankulanmu, ilaihi, zuwa gare shi. Wa atabaqat alaihi al ahadisu, kuma hadisai suka tattaru a kai da yawa, al mutawatiratu, mutawatiran hadisai, har zuwa ga manzon Allah, kuma daga kan wanda muka ji har zuwa ga manzon Allah, duk mutanen ƙwarai ne. Almuta zafiratu, masu nuna goyon baya ko masu taimaka mana, masu ba mu gudunmawa. Wajarar alaihi sunna, kuma sunna ta gudana a kai. Wa amala bihi al ashabu, kuma sahabbai suka yi aiki da shi. Wifqan, da na ce wafqan, to za a iya cewa wifqan ma ya zama ya dace, lima nazala, da abin da ya sauka, bihil kitabu, ma'ana abin da littafi ya sauka da shi. Wifqan ko wafqan bima nazala bihil kitabu, daidai da abin da littafi ya saukar da shi. Me abin da littafi ya saukar da shi? Shine ma atakum rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da Annabi Muhammadu ma'aiki ya zo muku da shi, ku yi riko da shi gam. Abin da ya hane ku, to ku hannu, ku hannu. Ka gani ko? A abin nan, fal qawlu bi jawazi sujuda ala farsh wasajjad, magana akan halalcin sujuda akan shimfiɗu kala kala da dardumomi, wa iltizamu bidhalika, da kuma lazumtuwar haka din, waftirashin masajidi, da ma kafance masallatai, ma'ana a shimfiɗe masallatai da kafet ko tabarmar leda, biha, da ita, lissujuda alaiha, dan aje a rinka sujuda akai, kama tadawala, kaman yanda wa tilka ayamu nudawiluha bainan nasi. To ne ce kaman tadawala, kamar yadda zamani ya zagaya da mutane, inda nasu, kamar yadda ya zagayo da mutane yanzu abin da ake kenan. Yace to wannan tadawala inda nasi bid'atun mahdatun, ya ce wannan bid'a ce tsantsagwaranta, wa amrun muhdathun, kuma al'amari ne farar da shi akai, annabi bai ba, gaira mashru'un, kuma ba shari'a Allah ba ne ba. Yukhalifu sunna, ya saba wa sunna, sunnatullahi, sunnar Allah, wa sunnatu rasulihi, da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba haka Allah ya ce ayi ba, ba haka manzon Allah ya ce ayi ba. Walan tajida li sunnatillahi tahwilan, kuma sunnar Allah ba ta canzawa, sai dai in mutum ya canza. Yawa, an ce harka ba ta canza ko haka zai harka tana nan yanda take. In mutum ne ya canza, to sai ga ya zama wani iri, amma ita harka tana nan yanzu haka take. To haka ne abin nan. Wal firqatul hiqqatu, cancantacciyar a ɓangare, al-imamiyya, na imamiyya, ya ce la yatadayyanuna, ba sa addinantuwa, wala yaquluna, ba sa yin magana, ba sa faɗan magana, illa bima nataka bihi alkitab, sai abin da littafi ya furta, waja'a bihi man nazala alaihi, da kuma wanda abin nan wanda aka sauka wa littafin ya zo da shi. Jama'a, man nataka bihi alkitabu, wanne ne kitabun nadiq? Kaga al'agi ne kenan. Sai abin da Ali ya fassara, to shine man tsalaka bihi alkitabu kenan. To sai kenan sai ke cewa abin nan, wal tazama bihi, kuma ya lizimce shi, wa qarrarahu, ya tabbatar da shi, ko wa qarrarahu ahlul baiti, sannan iyalan gidan Annabi suka tabbatar da shi, alladhina azhaba Allahu anhum rijsa, wanda Allah ya kore musu rijis. Rijisa su ne yan takarar shiga kwata matsayin Ahlul Baiti, su ne rijis, su ma rijis ne. Waja'alahum safinatun najati, ya mai da su su ne jirgin tsira, wal a'immatul hudata, jagororin shari'a, wa udulil kitabi, kuma su ne abokan gwamin littafi. Inni tarikum fikum thakalaini kitaballahi wa itrati Ahlul Baiti, shine udul din wannan, kaga ne ko? Wa qudwatul ulil albabi, kuma abun koyin masu hankali. Wa ja'alahum a'immatun yahduna bi amrihi, ya sanya su imamai masu shiryawa da umarnin Allah. Ka gani, bayin kansu ba, da umarnin Allah. Ilal haqqi, suna shiryawa zuwa gaskiya, almubini, mabayyaniya, was siratal mustaqim, kuma zuwa tabarki madaidaici. Walakin min al'ajabi, sai mai littafi ya ce amma babban abun mamaki, wa in ishta, duk da adama an ce mana in dai haka rayu a rakar daharu ajaban, la ba zamani ne baka mamaki. Inna ittijahil fatawa, fuskantar da fatawoyi ko samar da fatawoyi da aka yi, kadin kalaba ila tarhisi, ya juya zuwa bawa mutane tarhisi, rangwame da ɗaga kafa, bis sujuda alal hariri wa sufi wal qutuni, suna sujuda akan alhariri da gashi da addiga, wa kulli shay'in katsan, kuma dukkanin wannan gaba ɗayan su kuskure ne, fil ijtihadi, a cikin ijtihadi. Summa izdada al'amru, al'amarin ma sai ƙara shiddatun, tsauri, hattan qalaba, Har sai da amarin ya juya zaharan wa baɗinan, fili da ɓoye. Ka gani ko? Ko ƴaƴa da iyaye, duk za mu iya fasara nan. Zaharan wa baɗanan, ƴaƴa da iyaye, baɗanan su ne iyaye, zaharan kuma da aka goya a baya ɗin. Yawa, ko fili da ɓoye yayi. Yace fa uddatu sunna biɗa, ake kiran sunna biɗa, wal bid'atu kuma uddat sunnatin, ita kuma an kira ta da sunna, hatta alal amru ila takfiri shi'a, har sai da al'amari ya jawo an koma ma ana kafirta shi'a. Ko jiya na ga mai fatawan nan da na ce ya kawo, wai an yi wani aure, makiya musulunci suna so su kore auren, ko ba zai koru ba domin akwai shi a cikin littafi. Auren wani mutum ne babba can wajen su, wai suka ce ya aure a gidan sai da Zahra bayan da. To jiya ma na ga yana magana akan auren mutu'a, ya kawo hujjoji a littattafan sunna da suka ce auren mutu'a ya halasta, kuma ɗan da aka aura aka samu auren mutu'a ya halasta, amma sai ya ce sai dai ba irin auren mutu'an 'yan shi'a ba, domin auren mutu'an 'yan shi'a, shi wannan auren mutu'an da ya halasta ba abin da ya bambanta shi da aure dawwamamme in ban da ayyana lokaci. An lura shi ne ya bambanta. Dan Allah a fiƙihun shi'a me bambancin auren mutu'a da da'imi? Ayyana lokaci. To wasu saboda tsabar shi dai an ba shi kwangilan sunan shi'a ɗin a ɓata shi a idan mutane, sai ce ba irin na 'yan shi'a na yanzu ba. Ai mutanen da suke iskanci yanzu, ai kaji malamin ka malam Zakzaki ya faɗa, almajirin sai ne da yanzu shine mufuti a Kano. An lura? Ai malamin ka malam Zakzaki ya ce duk alheran da ai suka zo mana da shi mutum bai gani ba sai auren mutu'a. Ka ce dai daman kai ɗan iska ne. 'Yan iska ne suke irin wannan auren da kuke kiransa auren mutu'a, ba 'yan shi'a ba. Amma ka raba iskanci da 'yan shi'a, to ka ɗaura rigima da Allah da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Saboda haka la yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Me naka? Ka jagoranci hizbar ka, ba wani rigima za a yi da kai ba. Amma in an zo wajen adalci sai ka ce su ma a shi'ar, in kuma baka duba ba, malam mufitin Kano, ka nemo fiƙihun shi'a karanta ga me bambancin aure da'imi da auren mutu'a. Yanda sunna ta kawo haka shi'a ta kawo, bambancin ta shine ayyana lokaci. Amma duk abin da ka sani na sharaɗin aure, iyayen mace su sani da waliyai da waye da sauransu, duk a mutu'a ma haka yake. Irin wannan abin da ake yi wanda kuka zubo 'yan sanda suke yi a cikin harka da saboda su ɓata sunan shi'a. To mutane da daman gidan karuwa suke zuwa, kowa yana da daduro, sai aka zubo da karuwa da ɗan iska suka ji wajen harka, sai a haɗu a ɗan kuskus wai sun auren mutu'a. To wannan gwamnati ce a ƙarƙashin jagorancin Isra'ila suka zubo su suke yi, ku kuma kuke fassara harka da wannan. To 'yan iska ne, malam Zakzaki ma kira su da 'yan iska. Amma wai mafitin Kano sai ya ce wai ba a'a, in dai shi'a ce wannan da Allah ya ce wa inna min shi'atihi la Ibrahim, hadha min shi'atihi wa hadha min aduwwihi. To a irin wannan shi'a ce muke mu ai. To wannan dai yanda ka faɗa a sunnan haka yake. Allah ya sa mun sha nakun kuma mun sha namu, amma ga dukkan alamu ko baka sha ba ko kuma ka yi shaidanci, ko bai sha namu ba ko kuma ya sha ya sa shaidanci a ciki, kuma yau ya karɓo kwangila. Amma da yanda ka jin nan ka faɗa ɗin nan a maza malattaban sunna a ƙa'idar auren mutu'a, mu ma haka yake. A gani ko? Yawwa, mu ma haka yake. Saboda haka malam mufitin Kano a nan ka gyarawa karatu fa ba fa wasa ba ne ba. Ba ai babu, kaga an ci gaba yanzu sai ya ce duk da akwai, amma sai ce amma ba irin na wannan yan shi'an ba ne. To mu ma wa'annan din da suke yi ku kuka zubo su kuma yan iska ne, kuma ba mu yadda da su, kuma muna ce musu yan iska. Amma wannan ka'ida ita ce ake bi a batun abin da ya shafi auren mutu'a ko da a mazhabin Ahlul Bait din. Malam mufitin Kano, ka gani ko? Mufti mai jan baki. Mufti mai jan baki. To shi yasa yake jan baki. Kai baka rabuwa da jan baki saboda kana da jan baki. To Allah ya kiyaye. To wannan shine kaga ya ce al'amari ya kai an koma ana kafirta shi a saboda irin wannan yan kwangilan ne. Inda mutane sun san menene hakikanin shi'a, to abin da yake faruwa da ba zai faru ba. Kuma waramihim haka ne da kiran shi'a da abin da ya shafi shi'a ta albaiti ko magoya bayan iyalan annabi fil amali a aikace akan dan suna aiki bi sunna da sunna al ilahiyya ilahiyya wa ramihim da kuma jifansu bi zandiqati da cewa zindiƙai wa shirki da shirka wa ila Allahi ashku, mu bari mu ce nashku wa huwa al-musta'an.
Kai mai jan baki, mun kai ƙara ka wajen Allah. Mu 'yan Shi'a ne, kuma Shi'ata Ali Amirul Muminina. Duba bu mai faifaye ba ta ɓangaren nagarta da halin ƙwarai, amma da Shi'ata Ali Amirul Muminina wannan da aka ce da abin nan, wa inna min shi'atihi la Ibrahimu. Ko to ka sani ma ko Ibrahim Zakzakin ake nufi? Eh, ko ka sani ma ko shi ake nufi? Zaka zo ka dinga rigima, ka gani ko? To saboda haka wannan shine abin da yake faruwa. Don haka wannan kenan. Saboda haka jiya za mu ga wani abu ya faru a Kaduna ko? An sami shahidai, kuma an taɓa mu, an ɗauka mana aboki na jiki na kukut, sai da ana ɗan baiwa, ƙanan Abubakar ɗan baiwa, mawaƙin nan, ƙanansa ne, uwa ɗaya uba ɗaya. In muka je, bana manta waƙiyan tattaki ranar tashin bom. Lokacin nan na an ɗora saman tattaki, to unguwarsu akwai wasu da saboda halin wahada, wani zai aure ce kuma yana son a gaicen, sai suka ce dala a taimaka masa a zo ranar ma dai mun fita tattaki ne. To an fara tattakin ma kan a gama, ina je an je zango ne na sallah, sai na hau mota na tafi Kaduna. Ko da na je ɗakin matarsa, nan ne masaukin mu, ya mai da iyalan nasa a gidansu, nan ne masaukin mu, komai da komai. Da aka gama majalisi kuma na je na kuma canza kaya, na kuma hau sawo baƙaƙe na, na hawa mota na dawo. Shi ne ina dawowa gab da nan ƙara sojan aka ce bam ya tashi. Shi wannan abin nan ɗan baiwa har ma yake kira da ce kai ka ce gagara basa a Kano ba mu zo ba, ga mu nan. Kuma ya zuka tafi ɗin ka lura, amma aka dinga ta jujjuyawa. Kuma ko kwanan nan haka dab da babbar sallah ya kira ni yana Mali, ya ce gani a gidan iyayen kakannin Malam Zakzaki, gani nan cikin family ɗin Malam Zakzaki muna bincike. Ya tafi, ashe Allah da ikonsa rabon ya je ya gani ne. Ka gani ko? Ya kira ni muna ya ce ko ka manta ni ne Sidi? Na ce haba, ya za a yi jini ya manta jini? Ya kyalkyale, mutum ne mai raha mai ban dariya, mai raha mai ban dariya. To shine sai ya zama tana cewa ban san ma ya dawo ba, sai da na ga hoto na ji an ce shahid ana ɗan baiwa, sai na kira an ce daman ya dawo, aka ce ai ya dawo. To kaga ashe cikamaki Allah ya yi, an ɗauke shi, kuma alhamdulillah ya sauke uzuri. Abubuwan da yake faruwa a Falasɗina abin ban mamaki, na ga an fara rubutu ko ana sa Abu Sani, kamar ana sa masa kansil ɗin nan. An yi asa masa yanzu kuwa? Ko an yi bincike an tabbatar da cewa da umarninsa ne? Ka san lokacin sojoji akwai mashayayya ko akwai 'yan sha'awa. Ya kamata mu rinka nutsuwa garab, ba daga abu ya faru ba. Shi kuma da aka sa da ya kamata shi ba har wala yau sai ya fito ya bayani, shi Uba Sani ko ya ce in ba ruwansa sai wala yau ko tunda an sa wannan abin da sai ce wani abu ya faru a jihar Kaduna, tunda jihar ce shine kuma chief security, sai ya fito ya bayani ya ce ba da hannunsa ba. Amma Annabi Muhammad ya ce as-sukutu. To Abu Sani yake kowa Uba Sani ko? Ya kamata Uba Sani ya fito ya bayani in ba shi ba ne, tunda mun san gangancin wani lokacin sojojin Najeriya, kila za ta tafi kidnapping ne daji suka kuma dan yi karin kumallo da mu, ko baka lura ba? Akwai girin gidishin burge Yahudawan Isra'ila. To ba sa ganin abin da Isra'ila take ciki yanzu? Ba sa gani? Anya a ja wannan abin Najeriya? Anya anya Isra'ila fa? Ko ba ku ji Iran ta ce duk ƙasar da ta taimakawa Isra'ila to da ruwanta? Suka ce Amerika in ta sa hannu a cikin wannan abun a fili, za su sa hannu a fili, in ta sa a ɓoye, za su sa a ɓoye. Ba kwa jin tsoro ku sojojin Najeriya a kira ku kun sa hannu a fili? Kuma kun manta duk barikokin Najeriya, duk barikokin duniyan nan fa a tafin hannun Iran suke. Duk inda wani sansanin sojoji suke na duniyan nan a hannun Iran suke. Kuma in hari za a kawo muku fa mai tsafta fa za a kawo muku fa, sai dai ku ji tsidim ya sauka a barikin ku. To ya za ku yi? Anya anya gwamnatin Najeriya ya kamata, sojan Najeriya ya kamata, anya. Ni ina ganin wasu 'yan girin gidi shine dai. Shi da nake ganin rubutun na ce to ya kamata dai mu nutsu a tantance, in wasu masu taɓin hankali ne daga sojojin, to in kuma gwamnatin ce gaba ɗaya ta samu taɓin hankali, to ko ta taɓe. Ta taɓe. Kuma dama ai sai ya musu bishara cewa za su ɗora inda na baya suka tsaya ne. In za su ɗora ne, to sun gane abin da Allah ya yi da na baya. To sun yi kamar da ba za su ɗora ba. Amma in dai ɗorawa za a yi, to ai lalle za a ɗorar. Domin ko lalle abin na yi ne. Wani bawan Allah da na gani yana bayani da aka sako shi a kilif, ba Falastini, ya yi bayani ne da Larabci, mai bakin gashi.
Yana gabatarwa da mutane uzuri, amma a jawabin yake cewa ta iya yiwa wannan jawabin da nake muku ma'azirantan ce, ta iya ba za ku ƙara gani na ba, ko ba za mu ƙara haɗuwa ba, sai dai kuma a aljanna, domin mu anytime muna fuskantar mutuwa ne. Na yi wannan ne, ni ne nake faɗa da Hausa dan na sauke nauyi daga al'ummar duniya. Alal aƙalla mafi raunin taimako da za ku yi mana, ku yi mana addu'a, ko ya zama muku uzuri a wajen Allah. Amma wannan ana yaƙan mu ne fa a madadin addinin da Allah ya aiko annabawa da shi gaba ɗaya kaco kaf. Kuma ana son hana ƙadiya ne da Allah ya kaddara Annabi Isa da Imamu na Mahdi a jalala ta'ala. Wannan jam'in da za a yi kamar yadda manzon Allah ya yi jam'in farko wanda ba a ƙara irinsa ba, to shine fa Imam Mahdi shi kuma zai zo ya da auliya. Annabi Muhammad ya yi da anbiya wa rusul, shi kuma Imam Mahdi zai zo ya yi da auliya da kuma anbiya din arwala a gaba ɗaya. Anan wannan abin Yahuda suke so su hana, kuma shi ake kara, kuma haƙƙi ne kan dukkan musulmin duniya, ba ma mutum ba musulmi ba, 'yan adam. Na ga sakataren harkokin waje ne na Iran, shi ma wani mai farar rawani, ya yi wa wata sakatariyar mane ne ta Burtaniya, wata mahaukaciya ce a Burtaniya, na ma hoton ma kamar mahaukaciya, ita ma mahaukaciya, da suka kafa dokar hana zan a Burtaniya. To Najeriya ma Burtaniya ce, su ma sun kafa dokar hana a yin rali na goyon bayan Falastinawa. Shi ne can ba Iraniya ya kira mata ya ce ma anti illa bahima, ya ce ke ba kuma bace face dabba, ke dabba ce. In dai dan adam ne a doron duniya, in dai mutum dan adam ne, to ana magana yan adantaka ce. Kuma ga jawabin da Malama Naja'a ko Malama Najatai a filin nan ko, ita ba take cewa ita ba shi'a take kallo ba, ba wani sunna ba, ita mutum dan adam take gani ana zalunta. A haka ya kamata mutum ya sa hankalin. To sojojin, an ce sojoji ne ko kuma me, ko sojojin ne ko manfol ne, amma dai kamar yadda tun da dai ita waƙiya ta riga ta auku, kuma mai rabo ya samu, ko mai rabo ya samu. To amma ya kamata a ce mu tsaya mu nutsu mu gane, shin wai da gaske shi Obasa ne an dawo fagen daga ne? Mu da mu bata ba, ya dawo fagen daga ne da gaske, ko dai kuskure ne? Idan kuskure ne, kaga kamata ya yi bayani. Idan kuma shi ne ya sa, to shi kenan, mu ma Allah ne ya samu. In ba ne ya sa a mu kuma Allah ne ya samu. A gani ko mu taimaki yan uwanmu duk inda suke, kuma wannan aikin ya fi ƙarfin su. In kuma suna su ƙara dagula Najeriya ne su mai da ita baya, ko kuma ƙarshe ƙarashe, ko suna so su mai da Najeriya ƙila in sai da ya dawo sai dai a sa mata suna kuma. Ah, to ana wannan rugun tsimi akan Falasɗin, kana ji abin da Isra'ila take karɓar gashi, kuma ko tsokano mana su. Yanzu kaga abin da ya shafi Hezbollah da sojojin Iran, duk ƙasar da ta sa hannu sun ce su ba ruwansu, ta sa hannunta ne. Mu muna faɗa ne kuma in Iran za ta ga hari haɗa har da mu, lahalau, muna maraba da wannan harin. Wala in Iran za ta ga hari haɗa har ni, muna maraba da wannan harin. In an je lahira a tantance, Allah ya ware nasa. Mun yadda inda wannan in iskan sojojin Najeriya sun yadda su sojojin Isra'ila ne, to muna maraba da harin Iran akan sojojin Najeriya, ko da ko harin zai hada da mu, ballantana ma sai sun faɗa magun da za su kawo. In Bukavu ne su ce yau muna Bukavu, insha Allah. Yan kasuwa su jaye jiki, ko jaji ko ina ne ma, duk inda barikin sojoji yake ina tare da shi. Kuma Hizbullah da kuke ganin da duk inda kafa Isra'ila ta shiga, to akwai ɗan Hizbullah a ciki. Haka suka ce, duk inda kafa Isra'ila ta shiga, in tana da mutum uku, ɗaya ɗan Hizbullah ne, kuma bayan da ta iya haka Allah ya gada ba. Idan Isra'ila tana da mutum uku a sojan Najeriya, to ɗayan ɗan Hizbullah, kila su dinga wai wanne ne ko ɗayan ɗan Hizbullah ne. To gaskiyar magana an makara, kuma wanda kuka kashe jika manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, si da Anas dan baiwa bawan Allah, mutum mai raha mai faran faran, gashi nan mutuwa ta girgiza mutane. Ita wannan shahada ta taba jikin mutane bayan Allah sosai sosai, tabbas. To amma insha Allah alheri ne. Shi ma wannan mai jawabin da yake cewa wannan muƙawama da muke, duk zababbun mu sun tafi a ciki, amma ba mu haufi. Haka Allah ya tsara mana hanya da 'ya'ya ƙananan yara da mata da sauransu duk an tafi, amma fa nasarar Allah tana kusa. To ku sojan Najeriya, me zai kai ku? Anya ku tafi Isra'ila man, ba kuna da jirage ba? Ko ku je Gaza din ma, kuma ku shiga ta ƙasa, ho kuma ku lallaba ku shiga ta ƙasa. Sai mu dan kun ga carbi muka riƙe, eh, dan kun ga carbi ne a hannun mu, carbi zai juya wata rana. Carbi ba mu muna da carbi, ku kuna da mai carbi. To wannan carbin wata rana an aka yi maka haka, za ga wa mara mai ta a cikinsa.
Ba wai carbin haka kawai bane ba. Wannan carbin da yi gani, in aka yi haka da ƙudurar Allah zai zama maka wa mara mai ta izina mai dai kaga bataliya guda ta kwanta. A cewa me suka fesa musu bace? Wallahi wani carbi ne kawai suka yi haka shikenan. Bari ƙa'im ɗin ya ba mu izini, ai ba sai da bindiga ba. An lura, amma dai lalle ya kamata a ce an shiga taitayi. To insha Allah za mu yada zango a nan gun. Wannan ya kawo mu ne daidai da gaba cewa ana kafirta mu, in ji mai littafi, hatta kai ana kafirta ana halarta jini. To kuma sai ya zo daidai da wannan kadiyar da ta faru. To alhamdulillah, mun gode Allah. Ban sani ba, akwai gidan Malam Haruna an sami haihuwa ta ɗa namiji ko ina Malam Haruna ke? Kaga ma an ka kula ai ya bambanta da kullun. Yawwa, ya bambanta da kullun. Akwai haihuwa ta ɗa namiji da aka samu, kuma ina ga kaman ko Jawad ne aka tsara za a sa, ko Muhammad Jawad ne. Da yake ka sa ka'ida akwai ƙuri'a nan, na ce ai lokacin da aka haifa mana Haidar na gidanmu, to kaga Muhammad yake bi ai. To sai na tsara da a cikin kakannin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ɗauko sunaye guda biyu, akwai Fainan, akwai Akanush, akwai Haidar. Kuma na ɗebo biyu a kakannin manzon Allah, sai na ɗauko kuma Haidar. To ina so in sa, sai na ce to bari dai kaga, sai na rubuta su a takarda da na kai wa uwa, na ce musa Fainan ko Akanush ko Haidar. Wannan Fainanu da Akanush kakannin manzon Allah ne, ɗaya na 41, ɗaya na 40 daidai. To shi kuma Haidar shine kanan Annabi Muhammad, halifan Annabi. To ne za mu ɗauka? Muka rasa zaɓi, sai na rubuta sunayen guda uku a takarda na naɗe, sai na ajiye su can. Sai na ce Muhammadu, je ka ɗauko sunan da ya dace ya bi bayan Muhammadu tun daga Allah. Da ya je yana ɗaukowa, sai muka buɗe, sai muka ga Haidar. Allah Allah Allah, Muhammad wa ale Muhammad. Ya ce to shikenan, da Fainan da Akanush sai dai nan gaba kuma sai muka sa Haidar. To bayan nan da aka haifi abin da ya shafi Shubbar kuma, shi gashi nan ma. To shi kuma an je suna gaban Malam Turi. Ka san wani zai ce to ai ga maza an san ban ji Fainan ban ji Akanush ba. Mun je wajen Malam Turi, shi kuma har wala yau sai yake cewa wannan na nawa kenan? Sai aka faɗa, sai ce to kaga a jerin imamai saura nawa kenan? An lura, saura nawa kenan? Sai muka faɗa, ya ce to kaga in mutum ya mata uku ai zai karasa da wuri. An lura, ya haula na ko da illa ce in mutum ya mata uku zai karasa da wuri. Wannan bayan Allah idan su yana da zifi ba, ka gani ko? To shikenan, dalilin da yasa sai kuma aka dora yanzu ba a sa bai an ci gaba da abin da ya shafi imamai din. To ukun ma suna cewa su sun gaji da haihuwa. Ni kuma ina kallon maganar Malam Turi, ya ce to kuna so a karo muku wata kenan? Sai wata ƙara. Malam Turi ya ce ya da ɗin ayin malam. To shine, to saboda haka sai Malam Haruna su ma akwai Haidar, ai akwai wannan Jawad ɗin. Da aka haifi Jawad, sai kuma aka haifi wannan kuma za a sa suna, sai aka rubuta sunaye. Shi yayan da duk ɗauko wanda zai sai ɗauko Jawad. An ce wajen su uku ne kuma Malam Haruna duk ƙuri'ar da za a sai ƙara ɗauko Jawad. Sai ce yanzu ya zaɓi? Ya ce a sai musa ai kaga akwai Alil Akbar, akwai Alil Asgar ko a gidan manzon Allah, ko a gidan Imam Ali ma haka, a gidan Imam Hussein ma akwai Alil Asgar, akwai Akbar. Akbar shine ya shahada a Karbala, wanda sai aka nutsar da hankalin su Yazidu sun kashe Imam Zainul Abidin. Shi yasa da aka tafi da su hanya a Kuba, da wasu suka yi tambayoyi, suka tambayi Imam Zainul Abidin, ya ce sunana Ali. Sai wani ce kai Ali kwikwiyon Husaini ba an kashe wannan dan kwikwiyon ba na Husaini? Sai da Zainab ta ce kai ne kwikwiyo, ai dama Alin bi ne, saboda halin tsaro ba don tsoro ba. Ali Akbar da Asgar, wannan shine Zainul Abidin ɗin wanda ba kwaso ɗin magajin Husainin. Akbar kuka kashe, shine ya shahada, shi ya fanshi wannan, ko ba ku lura ba? Wannan kuma nan gani nan bari, in kuma zaka iya gwada. In zaka iya gwada, ai mun baro Karbala ɗin, an lura filin shahada. To wannan kenan dada. To saboda haka shi ma yanzu kaga ya zama Jawadul Asgar da Jawadul Akbar. Ba mu sani ba ko wani ne a ciki ƙila zai shahada ya bar wani, tunda aka yi wannan zaɓe zaɓen. To Allah da ya katamtar da mu. To shine zama da sunansa Muhammadu Jawad Haruna, a gani ko? To Allah ya albarkaci rayuwa. Na'am.
Akwai wanda ya bada sako.
Na'am.
Almajirin Malam Sarki ne nan babban layi, mana tare da shi haka.
Na'am.
Sai ce da Allah yana roƙon addu'a, shi ma an mai haihuwa, an samu sunan Malam Sarki.
Allahumma salli ala Muhammad. To shi kuma an san Abdul Jabbar ko? To insha Allah, Allah ta'ala ya dafa alfarma Annabi ya albarkace su gaba ɗaya.
Kowa shi kuma muna nan tare da shi a yanzu haka.
Na'am.
Shi ma dai yana roƙon addu'a, ƙanin mahaifinsa ya rasu.
Ya Allah.
Sannan kuma Zai fara sana'a nan kusa da gidan man na irin.
Na'am.
Shi dan uwan. Ai muna tare da shi a yanzu haka.
To yayi.
Yana roƙon addu'a shi.
To a alallahu sana'a ta yi ko eh na gaje ko to wani mi double a alallahu kenan a sana'atihi alfarma annabi da iyalansa. To wannan duk ya shiga ciki. Okay, ga ma shi Jawad din kenan ko Jawadul Asgar. To insha Allah, to bari mu fara addu'a tukunna kafin da yake da manyan 3 ga wata ko insha Allah. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim. الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن عليا ولي الله، أشهد أن عليا حجة الله، حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن عليا ولي الله، أن عليا حجة الله، حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح، حي على الخير، حي على الصلاة، حي على الصلاة، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. To alhamdulillah, ga Jawad ya zo da kansa kuma alhamdulillah an sha arshi. Allah ta'ala ya raya ya yi albarka. To makaranta qul huwallahu kafa uku ga su wa'annan da suka rasu. Allah maɗaukakin sarki ya yi rahama a gare su, kuma abin da ya shafi jariri da mahaifiyarsa da mahaifinsa, Allah ya ƙara musu lafiya, ya buɗe hanyar nema, alfarma annabi da iyalansa. Bismillah qul huwallahu ahad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillah qul huwallahu ahad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillah qul huwallahu. Mu ƙara karanta qul huwallahu kafa uku da bismillah zuwa ga su shahidanmu ɗinnan na Kaduna. Naga kaman guda biyu ne, akwai wani yaro Muhsin, akwai kuma shi Sidi Anas dan Baiwa. To Allah ta'ala ya kai musu lada a matsayin saukar Qur'ani. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mu ƙara qul huwallahu kafa uku da bismillah a kawo kanmu, kowa irin mutuwar da yake so Allah ya azurta shi da ita. Ranar tafiyar mu lahira ka azurta mu da kasan kowa burinsa a cikin mu na ranar tafiya lahira. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, lam yalid wa lam yulad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Lam yalid wa lam yulad. Mu karanta Fatiha da inna anzalnahu, da mu da jariran da aka haifa da shahidan da aka ɗeban mana. Allah ya haɗa mu ya zama mu cikin luɗubin Sayyida Zahara, ya taimaki Sayyid, ya bashi nasara, ya ba wa Falastinawa nasara akan waɗannan miyagun kuraye da mataimakansu na ko'ina a duniya. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Bismillahir rahmanir rahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr, lailatul qadr khairun min alfi shahr, tanazzalu malaikatu ruhu fiha bi idhni rabbihim min kulli amrin, salamun hiya hatta matla'il fajr. Bismillahir rahmanir rahim. اللهم اجعلنا في قوم تحبهم ويحبونك أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيلك ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل منك تؤتيه من تشاء وأنت واسع عليم. اللهم أنت ولي نعمتنا والقادر على طلبتنا تعلم حاجاتنا وحاجات من أوصانا بالدعاء نسألك بك محمد وعلي وفاطمة والحسن وسلم ما قضيت لنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. To إن شاء الله Allah ya raya yayi albarka a rahman nabi da iyalansa.